Wallahi tallahi kullun Sanata Barau Jibrin Maliya gaya mana ike yi mu rungumi siyasar Gawuna a jikinmu, inda kaga yadda ike fighting da kansa haka ike fighting ɗin Gawuna kullum. A abin da i Gawuna shi ya Sanata Barau Jibrin Maliya. Wannan maganar da mutane suke ta faɗa magana ake yi ta shirme. Murtala Sule Garo ba ƙane ne gun Sanata Barau Jibrin Maliya, ba yankin sa ɗaya ba, sai Sanata Barau Jibrin Maliya ce kar ai Murtala. Wannan magana ce ta wofi, magana banza.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole. To akwai
Ga wasu rahotanni da suke yawo cewa wasu magoya bayan Sanata Barau sun shirya wani taro da ake shirin taɗe kafar ɗan takarar gwamnan jam'iyyar APC.
Ce za ka yi maƙiyan Sanata Barau Jibrin Maliya, domin Sanata Barau Jibrin Maliya shi mutum ne mai son al'umma kuma mai son APC ta ci gaba, kuma kullum buri yake APC a ce su ne a sama. Har wani mutum zo ya ce wai Sanata Barau Jibrin Maliya ya ce kaza, wallahi ƙarya yake, ɗan jarida, ƙarya yake.
Ai wai cewa an gayyace shi wani taro kuma an ba shi kuɗi da wannan manufa.
To kai yanzu dan Allah da Annabi, a matsayinka na mai hankali, har mutum taɓaɓɓe zai zo ce an ba shi kuɗi ko ce an ba shi dala, to wannan i ba shi kuɗin sai ka duba ga a'a, shi da ya anshi kuɗin ne taɓaɓɓe ko wanne ya ba da kuɗin? Mutumin da a cikin jam'iyyar APC ba da mutunci, bai da daraja, bai da komai, mutumin da sai kai zaka dinga maka shi wannan fa dan da a fashe a yaro mu ne. Ka gaya min wanne gidan daraja ne a siyasar jihar Kano, ko kuma wanne gida ne na APC mai mutunci zai ɗau wannan ya sa a cikin layinsa? Ai kai ka san cewa bai da mutunci, mutum da ya zage structure APC tun daga sama har ƙasa, mai mutunci wanda bai ɗau gidansa ma da mutunci ko ɗan uwansa da mutunci ba, sai za ka zai zo da Allah. Wannan magana da aka faɗa, ni ana faɗa na ce mai taɓin hankali ya magana, masu hankali su saurara.
Yanzu ku magoya bayan Sanata Barau, me matsayin ku a zaɓen da za a buga Asabar mai zuwa?
A'a, Asabar mai zuwa Gawuna Garo ne, su shine gwamna. Ai Gawuna ne gwamnan jihar Kano. Allah ya riga ya yi yin sa, ya yi ikon sa, jira muke, amma Gawuna ne gwamna. Ai babu wani mutum da zai zo ya kalli jihar Kano, gari mai mutunci, mai daraja, mai waliyai, a kalla a ce za a sa mara daraja a cikin jihar Kano ya zama gwamnan jihar Kano. Ina son tabbatar maka da cewa mutanen Kano sun gane, wayayyu dattijai sun tabbatar da cewa Gawuna shine angon jihar Kano. Ai ba wanda zai zaɓi mutumin da bai san mutuncin manya da girman manya ba, wanda shi burinsa kullum ya ƙuntata wa mutanen jihar Kano. Wannan magana ce ta wofi ta banza. Shi ma wace magana da ifaɗa, magana ifaɗa ta shirme da kai zaka jin gaya maka wani abu. Wallahi tallahi kullun Sanata Barau Jibrin Maliya gaya mana ike yi mu rungumi siyasar Gawuna a jikinmu, inda kaga yadda ike fighting da kansa haka ike fighting ɗin Gawuna kullum. A abin da i Gawuna shi ya Sanata Barau Jibrin Maliya. Wannan maganar da mutane suke ta faɗa magana ake yi ta shirme. Murtala Sule Garo ba ƙane ne gun Sanata Barau Jibrin Maliya, ba yankin sa ɗaya ba, sai Sanata Barau Jibrin Maliya ce kar ai Murtala. Wannan magana ce ta wofi, magana banza. Abin da duk abin da Sanata Barau Jibrin Maliya ya samu APC, a jikin APC ya same shi. So dan ne zai so a ce APC ta faɗi? Wannan magana banza ce, magana wofi. Ina son tabbatar maka wallahi wannan ƙarya ce, magana ce ta taɓaɓɓu, magana ce ta zararu, magana ce ta wanda ba su da daraja. Ina gaya maka.
A kafafen sada zumunta wasu na muku shaguban cewa kun rasa da me za ku tallata ɗan takarar naku, sai kuna nemo wasu da ba 'yan Kano ba suna muku kamfe. Me za ka ce a kai?
A'a. To ka gaya min 70% mutanen da suke jihar Kano, ai a ka duba ga ai da baƙo aka kafa Kano. Kai ka sani duk ƙuri'ar da za a dangwala, aka dangwala ɗaya biyu, to wallahi sai ka ga baƙo ya dangwala ta. Ina son tabbatar maka baƙo abin yadawa ne. Duk birnin da ya kafa a duniya kaf, duk birnin da ya kafa a duniya, wallahi azimin da baƙo aka kafa shi, ba America ba ce, Ingila, London, abin da kai Paris, kowanne birni in ka je za ga most a baƙo yayi shugaban ƙasa a America, baƙo yayi shugaban ƙasa a Faransa, baƙo yayi shugaban. Ya kuke wannan magana? Mutanen duk mutumin da ka ji ina korin baƙo, wallahi ka tambaye shi, wallahi shine baƙo. Mutanen jihar Kano wallahi baƙi suke so. Gari ne na manyan mutane, na wale, kamar yadda na gaya maka, duk mutumin Kano wallahi baya gorin gari. Kuma kanan nan in kasuwar su in ka lissafa 100 sai ka samu 70 baƙi ne. Kuma baƙin nan su ne suka riƙi 'yan garin, kuma baƙin nan da su ake tunƙaho. Idan ka faɗi mutum ɗaya a jihar Kano ko mutum biyu zuwa uku, sai ka ga baƙo ne. Kuma baƙon nan duk abin da ya samu a garin nan ike kashe shi, kuma ike taimakawa mutanen Kano. Duk building ɗin da aka yi na manyan kamfuna za ga baki ne. Wannan magana ce ta jahilai, magana ce wanda mutane ba su da ilimi, ba su je makaranta ba, kansu a rufe ike, yasa suke gorin gari ko kuma suke gorin suke bako gori. Amma ina son ƙara gaya maka, mu mun sani, sun sani, Wallahi azimin APC, Sanata Barau Jibrin Maliya har gobe tana ransa, kuma ina ƙaunar APC a ce su ne suka ci mulkin jihar Kano. Kamar yadda muke gaya muku, yadda Gawuna zai zama gwamnan jihar Kano da Murtala Sule Garo, haka Senate President, wallahi azimin, billahi azimin, in ne maka rantsuwa da izinin Allah, Sanata Barau Jibrin Maliya shine Senate President a Najeriya. Kuma baƙin cikin da suke sai ya tabbata, Murtala da Gawuna su ne za su zama su ne gwamna a jihar Kano, ko sun ƙi ko sun so.